Arish da ya shahara wajen kawo muku kayayyaki na maza da mata wanda ya daidai da zamaninku. Ku zo ku sayi kaya masu sauƙi a shagunanmu. Leshi masu inganci kala daban-daban, Swiss lace don kyan kwalliya na musamman, abaya masu kyau don kyawun kamanninku, mayafi da lufaya masu kyau da na zamani, materials na ɗinkin zamani da kwalliya. Muna da African wedding dress don biki na gargajiya na zamani. A ɓangaren maza muna da men lace da kyau da ɗaukar hankali, filters masu inganci, gizina na musamman don salon zamani, jallabiya masu dacewa da kowane lokaci. Muna nan a Kano, Legas da kuma Abuja. Ga masu sayen ɗaiɗai ko sari, ku garzayo a yau don samun kayayyaki masu kyau da sauƙin farashi. Lokacinku, kyanku.
Aure na, aure na, aure na, aure na.
Hello, salamu alaikum. Lafiya lau wallahi. Ok, to ba damuwa, idan na dawo zan shigo sai a duba shi ko? To na gode, thank you. Ah. Yawa. Ok, wannan su ne? Shi kenan, za ki iya tafiya.
Assalamu alaikum.
Jamila, sai yanzu kuma kika shigo?
Afuwan, wallahi na ɗan tsaya na yi abu ne, shi saka na ɗan yi latti, a yi min haƙuri.
Ke kan ba ki rabuwa da uzuri. Shikenan. Ya wuce, dan na ce zan hukunta ki ma ba na iya hukunta ki.
Haka ne? Yallaɓai, yau na ganka gabaki ɗaya cikin farin ciki.
Tun ban da abinki Jamila, ke kanki na san zaki so ki ganni cikin farin ciki kamar haka.
Sosai ma kuwa.
Ko ba kya son yi farin ciki?
Ni kuwa na fi kowa son na ganka cikin farin ciki.
Ban gane ba, kin fi kowa son ki ganni a cikin farin ciki.
Sanin kanka ne ka sani. Duk wanda kake tare da shi, a koda yaushe bukatan ka gan shi yana cikin farin ciki da walwala.
Musamman ma idan aka ce mutum kamar ni ya samu matar aure mai hankali, nutsuwa. Shi yasa ki gani na ta farin ciki wallahi haka.
Haka ne. Ina taya ka murna sosai da samun mata ta gari. Allah ya sanya alkhairi.
Amin, amin, na gode sosai Jamila. Thank you, na gode.
Bari in je in duba wa'incan patient ɗin kafin ka samu ka fito.
Ok, to ba matsala. Ki je ki dan dudduba su da Allah, ni ma zuwa anjima zan duba file ɗin nan zan fito.
Sai ka fito.
Ah, thank you.
Yeah.
Aure na, aure na, aure na, aure na, aure na, aure na, aure na. Lokaci guda katsam ban san shi ba, gashi ya zo aure na. Ina ta fama da damuwa a zuciya, na kasa komai ma. Ashe a rayuwa kowa da ƙaddararsa, gashi nan tawa zan kara.
Farida, baki sha maganin ba? Kin bar shi a nan sakai, me haka ne? Kin ga yadda duk kika lalace? Wai lafiyanki kuwa? Faɗa min in dai da akwai wani damuwa daban, ki faɗa mini Farida. Eh?
Wallahi Umma ba komai, zazzaɓi ne kawai.
Shine kuma kika ki shan maganin? Eh? Ki dan sha Panadol ɗin, zaki dan ji ƙwarin jikinki. In ya so yanzu zan yi wanka in fita, idan na fita sai in taho miki da maganin malaria. Sannan kuma akwai ƙanwarki a ciki, duk wani abu da kike so sai ki kira ta taimake. Yanzu zan shiga in shirya in fita ne.
Umma ai ni duk wani abu da yarinyar nan za ta yi wallahi ba na son shi.
A'a, ke da ƙanwarki kuma lafiyanki. Eh?
To ai Umma yarinyar ce ba ta da kunya kwata-kwata ne, shi yasa gaba ɗaya na daina shiga harkar ta.
Ikon Allah, ke ma Farida sai kina ban mamaki wani zubin. Ƴan uwarki ce fa.
Uwa ɗaya da uba, uwa ɗaya uba ɗaya fa ya wuce wasa fa. Kuma ke ce babba, ke ya kamata ki dinga haƙuri da ita. Kin ga ita ba ta da wayo sosai. Eh, shekaranta nawa? Ke ba ke ce babba ba, ku dinga haƙuri da junanku. Saboda lokacin da za a ce ba na duniya. Ba daɗi haka, ki yi haƙuri, kin ji? Ko me take so sai ki kira, kike so sai ki kira ta, za ta yi miki. Ke dai Farida, ko akwai damuwa ne ki faɗa mini mana, ne ce fa uwarki. Ba ki da wata uwar fa in ba ni ba. In akwai damuwa faɗa mini na sani.
Wallahi Umma, da akwai abin da akwai matsalar da ba wannan ba zan faɗa miki, zazzaɓi ne kawai.
To tashi ki zauna ki sha maganin. Kin ji?
To zan sha.
Tashi tashi, ban so ina wa mutum magana yana kunnen kashi, tashi mana.
Umma ki je, zan ɗauka in sha.
To, sannu. Ikon Allah. Duk kin bi kin rame, kin yi baki, kin yi fari-fari, kin yi wuri-wuri, kin lalace, na menene? Idan na fita na dawo sai a nemo wani maganin ko na malaria ko na typhoid hakan nan. Allah ya sauwaƙe. Duk wani abu da kike so ki kira Safiya za ta yi miki yau.
Wallahi Umma ba daɗi, kamar zan yi amai.
A'a to da magani ina ya ga daɗi ke kam? Sai ka ce fura da nono, ai daman Panadol aka ce ba fura da nono ba. Ina ya ga daɗi. Sannu. Allah ya sauwaƙe.
Yar uwa, ya magana zuwa gidan boka Fangalo?
Dama an tayi umarnin ki nake jira.
A'a, ya kamata a san yadda za a yi da shi. Domin muddin Alhaji ya aure, ba ni ba bacci. Kuma kan ta hana ni bacci, ni gwarra na fara hana ta.
Anti, me kike so a yi mata? A haukata ta ko a kashe ta?
A'a, ko ɗaya, ko ɗaya ba na so a yi mata komai. Ni dai a fasa auren nan. Fam fam fam, a fasa maganar auren nan ta mutu. In ya so daga baya sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To shikenan, zan shirya in je in same shi. Yadda muka yi da shi zaki je.
Yanzu na ji zance. Saboda muddin Alhaji ya aure kuma kun ga ta kanku. A'a.
Kake dama anti. Zan shirya zan je wajensa, da yadda muka yi zan zo in gaya miki.
Kai ya ne ka aje mutane? Haba abokina, ake ciki? Ka san fa jiranka nake yi, lokaci fa yana tafiya. Ka san za mu yi magana sannan kuma mu wuce. To shikenan, ina jiranka. Aha. Ah, Sofiya, Daga ina kike haka?
Ah, Yaya Nasir. Wallahi na ɗan siyo abu ne a nan baya.
Kai, ai ko Safiya ina son mu yi magana da ke.
To yaya Nasir, ina jan ka.
Wallahi dama ina son mu yi magana da ke. Ta hanya mana ki bar kan hanyar. Safiya, kin san abin da yake faruwa tsakanina da Farida. Wato Safiya, magana nake son mu yi shine idan aka cire Hanan da Minal, Farida ba ta da wadda ta fi ki. Kuma kin san matsalar da take faruwa tsakaninmu a 'yan kwanakin nan. To shine na ce zan same ki mu magana, maybe za ki iya sanin bakin zaren don mu san yadda za mu shawo kan matsalar.
Tabbas yaya Nasir, yaya Farida ta canza a cikin kwanakin nan.
Duba da al'amuran da take yi, kullum ƙara gaba-gaba yake yi. Babbar matsalar ma ta ki gaya wa kowa abin da ke damunta.
Kina nufin har ƙawayen nata ma ba su san me yake faruwa ba?
A'a, ba su sani ba. Don yaya Hanan ma ta tambaye ni game da wannan magana. Kaga kenan su ma ta ɓoye musu, ba su sani ba.
Su ma ɗin ba su sani ba? Safiya, kin san ina son Farida, kuma ina buƙatar Farida a cikin rayuwata.
Tabbas na san kana son ta, amma zan yi iya ƙoƙarina in shawo ma kanta. To, ni zan wuce, kaga aikan mama na fito.
Ok, to shikenan. Ki gaida mama.
Tashi.
Na gode. Aha. Kai abokina ka zo, haba malam, kai ka san ina jiran ka, ka zo ka ajiye mu, ka san za mu yi magana sannan mu wuce mu je can gurin eh.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Yanzu ya za a yi mu abin ya na ga jikinka haka a sanyaye?
A gane ba, issue ɗin Farida ne. Abokina, ka san ina son Farida. Yanzun nan ma muka rabu da Safiya ƙanwata, an aike ta yanzu ta wuce. Ka san koma wai me yake ɗaga min hankali? Hatta ƙawayenta ba su san wai me yake faruwa ba. Ta ɓoye musu. Kuma ni ma ba ta gayan ba.
Farida. Kai. Wai Farida nan ƴar gwal ce?
Abokina, na daɗe ina gaya maka ka kasa fuskantar irin san da nake yi wa Farida.
Ka rabu da ita mana. Duk ka bi ka lalace jiyan da ka rame. Ta lalata ka sai ka ce ƴar gwal, ƴar gwal ce?
Ni abin da nake son ka fahimta.
Kaga da Allah zo mu tafi da Allah.
Abin ne wallahi.
Abin da nake so da kai shi ka ba mu haɗin kai ka amsa mana tambayoyin da muke nema a wurinka.
Bayan abin da na ansa a baya, kuma yanzu me yake so in ce maka?
Abin da nake so shine kawai ka gaya min inda zan samu abokan harƙallarka. Ka ba mu haɗin kai kawai.
Na ce maku ban san shi ba, kuma ban san inda za a je a same shi ba.
Yalle, ina so ka san cewa mun yi bincike mun tabbatar kullum kuna waya da shi so 10 zuwa so 8 a rana. Abin da za ka yi kawai ka ba mu haɗin kai mu sami inda za mu same shi. Don haka idan ka ba mu haɗin kai muka sami inda za mu same shi, hukunci zai zo ma da sauƙi. Idan kuma ka yi taurin kai, komai a kanka zai ƙare kenan.
Aure na, aure na, aure na, aure na, aure na, aure na, aure na. Lokaci guda katsam ban san shi ba, gashi ya zo aure na. Ina ta fama da damuwa a zuciya, na kasa komai ma. Ashe.
Wato Salma, na ji daɗi da irin karɓar da kika mun, kuma na gode. Duk da dai arzikin na san arzikin abokina na ci.
Ba komai. Ai shi abokinka kamar yaya na ɗauke shi.
Haka ne. A ƙa'ida Salma, ba ke ya kamata na fara samu kan magana aurenki ba. Manya ya kamata na fara magana da su kafin fara tsayawa da ke. Manya ya kamata na fara samu. Amma ina tsoron na laifi.
Laifi kuma?
Yi mana, laifi mana. Idan na je na same su, muka yi magana da su, ke kuma ba kya da ra'ayin soyayya ko aure, ai na miki laifi.
Gaskiya na yaba da salo irin naka. Amma ina fatan ka shirya Amsar kowace irin amsa da za ta fito daga gare ni.
Ok, a shirye nake, duk yadda kika ce haka za a yi.
Amma ina fatan za ka bani 'yan lokaci na yi tunani a kai.
Salma, na ji daɗi irin karɓar da kika mun da irin karramawar da kika yi mun. Alhamdulillah, ina da aboki na gari. Duk wani abu da kike son sani dangane da ni, za ki iya samun Abdul, zai miki ƙarin bayani. To sai yaushe zan dawo?
A'a, don Allah ba sai ka ƙara zuwa ba. Saboda ba na son malam ya zo da ya tadda ni da kai a ƙofar gidan nan.
Salma kenan, ga kyau ga ilimi. Sarrafa kalamanki yana bani mamaki. To shikenan, na gode Salma sarauniyar mata.
Babu komai.
Assalamu alaikum. Barka dai. Yawa, ban saƙon nan.
Biredi ne da ko shiga can. Ambulance.
Yawa, na gode.
Ah, ya kamata.
Assalamu alaikum.
Kai ne za ka fita kenan?
Ma Nasir, ya gida?
Ka fito wallahi, alhamdulillah.
Masha Allah.
Wallahi dama ina neman ka za mu yi wata magana, to kuma yanayin aiki kaga bai sa na samu zuwa gidan ba.
Gaskiya ne. To ina fatan dai lafiya ko?
A lafiya kalau, na so ma na je gida, to yanayin aiki kuma ba a samun zama, shine dai na ce kuma yau za Allah ya haɗa mu anan.
Ok, ina sauraron ka. Ka me yake faruwa?
Ah, wallahi dama dai kan maganar Salma ne. Na ganta, ina son in sami izinin zuwa gurinta don mu ɗan tattauna ko za mu fahimci juna.
Ok, na fahimce ka. To ina tunanin abin da za a in dai wannan ne, ba matsala insha Allahu. Kamar yadda ka yi tunani, ya kamata a ce kafin ka je gurinta ka same ni ka sanar da ni. Gaskiya na ji daɗin hakan. Ƙwarai, alhamdulillah, na ji daɗin hakan. Saboda haka yanzu zan shiga gida.
Ok.
Idan na shiga gida zan samu su iyayen namu, sai mu zauna da su, sai mu tattauna akan hakan, in sanar da su kamar yadda ka sanar da ni. Ita ma kuma zan sanar da ita, sai in sanar da kai insha Allah. Wannan ba matsala.
Ni ma dama duba da yanayin gidan ne, kaga yawanci bai kamata dai a je kai tsaye ba, tunda kanwata ce na damar tare ta, to amma da ya kamata dai watul beauty mina buwa biya kowane gida ta ƙofa ake shiga, to shine na ce bara nemi izini, amma na ji daɗi insha Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne, To ba damuwa.
Shikenan.
Yanzu zan ƙarasa, idan na ƙarasa duk yanda ake ciki dai insha Allah za ka ji.
Zan jira. To shikenan, yayi kamata sai na ji maganar ka kenan.
Na gode. Madalla. Aha, thank you. Madalla.
Aurena, aurena, aurena.
Munirat, kin kasa bani dama. Duk da kin san yadda nake ƙaunar ki. Kina ji na kuwa?
Kai haƙuri, wani program nake ji ne. Kamar na ji ka ce kana son kai magana da ni ko? Ina jin ka.
Na yi miki text, ba kya reply. Na kira ba kya ɗaga wayata. Ko me yasa?
Yawa, Hajara zo. Da Allah ki zauna a nan ba. Kina ji? Zai gaya miki zauna? Zai gaya miki maganganu. In ya so ki dawo ki gaya miki, tabbatar da duk maganan da ya gaya miki kin riƙe, kake manta ko ɗaya daga ciki. Kaka damu, duk abin da ka gaya mata kamar ka gaya mani. Na gode. A ta nan ku yi magana da ita.
Ka yi haƙuri, in dai Munirat tana jin Sadiq Zango, ba ta ji ba ta gani.
Shikenan, na gode.
Salma, daman ko ina son ganin ki.
Allah sa dai ba laifi ne ba.
A ba laifi kika yi ba. Abin da nake so da ke shine ba laifi kika yi ba. Asali ma nutsuwarki da kuma tarbiyya da aka gani a tattare da ke yasa aka tare ni aka mun maganar ki. Akwai wani yaro Nasir ya tare ni yana mun maganar ki kan cewar yana so a bashi damar da zai zo saboda ku daidaita. Kin ji ko? Sannan gaskiya na ji matuƙar daɗi sosai da baki bashi damar da zai tare ki a titi ba. Kin ga hakan da kika yi, kin nuna tarbiyya da kuma mutuncin iyayenki, wanda shi ma hakan ya gani a tattare da ke, shi yasa har ya buƙaci da a bashi izini. Kin fahimce ni? Sannan da Allah abin da nake so da ke, ki ci gaba da nuna daidai gwargwadon tarbiyyar da iyayenmu suka bamu. Kada ki sake ki yi sake da ki dinga shashanci, ki dinga nuna wata ɗabi'a ta banza wacce ba ita ba. Kin ga dai halinki mai kyau ne yasa aka tare ni aka maganar ki ko? To da Allah a kula sosai, kin ji ko?
Haka ne yaya. Ka san mutuncin ƴa mace iyayenta, kuma mutuncin ƴa mace shine gidan mijinta. Kuma gaskiya Abba ne yake da daman da zai zaɓa min wanda ya kamata kuma wanda ya dace na tsaya da shi. To yau yaya, ya maganar zancen kuɗin fulawa da kuɗin kitso? Ka san fa na ɗau bikin ka da muhimmanci.
Ku ba kwa rabuwa da wani fulawa ƙunshi, barantana yanzu biki ya taho ko?
Eh mana yaya.
To kar ki damu, kina ji? Zan ba ma Umma in ya so sai ta baki.
To shi kenan yaya.
Ba wani abu dai ko?
A'a babu. Kawai zancen lallen ne dai.
To shi kenan, dan wannan ne zan ba ta sai ta baki.
To shi kenan yaya, na gode.
Kin fi kowa sanin wannan masifar da ta tunkaro mu. Babu wanda zai mun maganin ta in ba ke ba a matsayin ki na yar uwata. Amma daga baya ki zo ki ce mun aiki ya wargaje?
Ina nan ina bincike ta wajen dakta, amma da alamu babu nasara a kai. Amma for now babu wani abu da zan ce.
Bilkisu kenan. Har yanzu ke yarinya ce. Baki san munafurci da nunkufurci da makirci da kisisi na irin ta namiji ba domin ya yaudari mace.
Anti, ina da wata shawara.
Ta me fa?
Matso ki ji.
Allah, masha Allahu. Ba matsala. Allah ya dacar.
Amin.
Alhaji, lafiya na ganka a haka? Me yake faruwa?
Hajiya, wannan damuwar ta ba ta buƙatar ki. Don haka ba ta da buƙatar makiji.
Alhaji, ni ke da ni ya kamata in ji damuwarka saboda ni ce makusanciyarka. Damuwarka damuwa ta ce, Alhaji.
Kinga, da Allah za ki iya bani guri. In kuma ba za ki wuce ni zan tafi in baki guri.
Lillahi wa rasuli, Alhaji, kar ka manta fa ni ce matarka. Ha ha ha, ka gani.
Harish da ya shahara wajen kawo muku kayayyaki na maza da mata wanda ya yi daidai da zamaninku. Ku zo ku sayi kaya masu sauƙi a shagunanmu. Leshi masu inganci kala daban-daban, Swiss lace don kyan kwalliya na musamman, abaya masu kyau don kyawun kamanninku, mayafi da lufaya masu kyau da na zamani, materials na ɗinkin zamani da kwalliya. Muna da African wedding dress don biki na gargajiya na zamani. A ɓangaren maza muna da men lace da kyau da ɗaukar hankali, filters masu inganci, gizina na musamman don salon zamani, jallabiya masu dacewa da kowane lokaci.
Muna nan a Kano, Legas da kuma Abuja. Ga masu sayen ɗaiɗai ko sari, ku garzayo a yau don samun kayayyaki masu kyau da sauƙin farashi. Lokacinku, kyanku.
Lokaci guda katsam ban san shi ba, gashi ya zo aure na. Ina ta fama da damuwa a zuciya, na kasa komai ma. Ashe a rayuwa kowa da ƙaddararsa, gashi nan tawa zan karɓa nima. A rayuwa komai tsanani za ka samo sauƙi a ciki. Wataran kai farin ciki, wataran kai baƙin ciki. Ni dai Allah shi na ba zaɓina. Aurena, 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 aurena. Aurena, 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 aurena. Lokaci guda katsam ban san shi ba, gashi ya zo aurena. Ina ta fama da damuwa a zuciya, na kasa komai ma. Ashe a rayuwa kowa da ƙaddararsa, gashi nan tawa zan karɓa nima. A rayuwa komai tsanani za ka samo sauƙi a ciki. Wataran kai farin ciki,